Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wai ke me yake damun ki ne haka naga sai ɓata rai kike yi? Me yake damun ki ne?
A'a, haba Lubabatu.
Wallahi idan kaina ya ɗau zafi, idan ban sha ba bana jin daɗi.
Gaskiya dai kalli Babatu, wannan bai dace ba. Ke ko me yake damun ki ne haka da har zai jawo miki shan sigari?
Kaga, zo mu je ka zo mu zo ka zo in baka kuɗi ka je ka karɓo min sigari. Ka ganta? Wannan katan ɗaya za ka karɓo min. Wannan bandir ɗaya da goro da cingom. Yanzu aka fara.
Kamar ya yanzu aka fara? Ana ƙoƙarin mutane su rabu da shaye-shaye, su rabu da shan sigari, ke kuma kina yanzu ma aka fara? To gaskiya wannan bai dace ba. Yanzu abin da za a yi, kina ji ko, ki yi haƙuri, ki natsu, ki ba mu aron hankalinki nan ki saurare mu, mu baƙi ne.
Baƙi? Wani irin baƙi? Baƙi ne za su shigo mana gida babu notice? Kai, bari in faɗa muku.
Ai kafin ki faɗa na faɗa, saboda ni suna na ma sai na faɗa ne. Yau ma kuma na zo na faɗa muku illa da cutan da ke cikin shaye-shaye ne. Don haka don Allah ku yi haƙuri ku saurare mu, mu baƙi ne.
Ba wani baƙo da zan saurara a gidan nan. Dan ni ba a sanar mun da zuwan baƙo a cikin gidan nan ba.
Kamar ya ba a sanar miki ba? Ban gane me kike son faɗa ba.
Yau inda makaranta ce ko wata hukuma, ai sai an kai mata a rubuce tukunna sannan za a shigo mata.
To nan ai ba makaranta ba ce, nan fa bariki ne, gidan shaye-shaye. Kuma su ma waɗanda suke shigowa suna shaye-shayen ai ba gayyatan su ake yi ba, da kansu suke shigowa.
Ha, wannan kwastoma ne, kwastoma kuma daban yake.
Ban gane ba, kamar ya kwastoma daban yake?
In dai kwastoma ne bai da shamagi shigowa cikin gidan nan, amma in dai ba kwastoma bane ba, wallahi duk wanda zai shigo gidan nan sai ya aiko da notice.
Tabɗi jan, lalle kam abin naki babba ne, baki haɗu da 'yan hizba ba ne.
Don haka ina da ikon mallakan gidan nan, kuma ina da ikon da zan kori kowace shegiya a cikin gidan nan.
Na ji, ni dai yanzu ba wannan ba, ki yi haƙuri ki saurare mu. Hadiza Gabon, ki gaya mata abin da ya kawo mu mana.
Alheri ne ya kawo mu, ba sharri bane ba.
Wannan gaskiya ne, alkhairi ne ya kawo mu ba sharri ba, saboda muna so mu fahimtar da mutane ne illan da ke cikin shaye-shaye. Don haka don Allah ki yi haƙuri ki saurare mu.
Wallahi ban da lokacin da zan saurare ku, don ni da in zauna in saurare ku, wallahi gara in je in ji waƙan Aliko Makaho.
Sauraron waƙan Aliko Makaho ba shi bane mafita. Rayuwar nan fa muna buƙatar mu gyara kurakuranmu, kuma kowa
yana so idan har ya bar duniya ya bar baya mai kyau.
Of course, wannan gaskiya ne.
Sannan kuma idan aka tuna shi a yi masa addu'a, a sa mai albarka.
Ƙwarai kuwa, saboda kowa yana so ya abin kirki kuma ya bar baya mai kyau.
Ta. To wai ku duk kun san da irin wannan abubuwan kuke ɓata wa kanku lokaci?
Ba mu taɓa ɓata ma kanmu lokaci ba, kuma lokacinmu ba zai taɓa zama ɓatacce ba in dai a wajen fahimtar da mutane illan shaye-shaye ne.
To ai ya isa haka ko?
Bai isa ba gaskiya, faɗa ma yanzu na fara, saboda mutane suna da buƙatar sanin cewa wannan sigarin da muke sha babbar cuta ce, babbar barazana ce ga lafiyarmu. Menene amfanin shan sigari? Me za ta amfane ka da shi? Me za ta ƙara maka a jikinka? Sai dai fa kawai ta cutar da kai.
In muka je su tuwo kuma ai shi kenan, sai dai a kulle gidan kenan ko?
To ko mashin da mota dai ba shan hayaki suke yi ba, fitarwa suke yi. Amma kai saboda rashin fahimta da kullewan kai sai ka dinga shan hayaki a cikin ka.
To ku ba su abinci mana kawai su ci.
Gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Ka sani, na sani, kin sani, mun sani shan hayaki bai da wani amfani. To dan me yasa ba za mu daina ba?
Allah raka ta taki gona.
A jikin kwalin sigarin fa za ku ga an rubuta wannan abar idan ka sha za ta cutar da kai, amma ba ruwan mu, haka nan muke sha. Wannan wace irin rayuwa ce?
Kai, dakata malam, me ya dame ka?
Sigari ba ta da wani daɗi sai dai tarin cuta. Asali ma taba wacce ake kira da wiwi ta fi ta amfani, amma kuma ita ma tana cutarwa. To don me yasa za mu dinga sha? Uwa uba ma a ce mutum yana shan ƙwaya. Shaye-shayen ƙwaya ba abu bane mai kyau, saboda zai saka ka zauce, ka rasa hankalinka, ka koma kamar wani mahaukaci. Kai, za ma ka iya haukacewa in dai kana shan ƙwaya.
In muka je su tuwo kuma ai shi kenan, sai dai a kulle gidan kenan ko?
Masu iya magana suka ce sabo turken wawa. Tabbas haka ne, duk abin da ka saba da shi zai yi wahala ka bari. Amma abin da ya zama yana cutar da mu, to ya kamata a ce mu jajirce, ya zama dole a ce mun bar wannan abun. Shaye-shaye ba abin yi ba ne, dan Allah dan annabi mu sa a ranmu za mu daina. Allah zai taimake mu har mu daina shaye-shaye. Shaye-shaye cuta ne, ciwo ne, babban barazana ne ga lafiyarmu. Rayuwar mu a yau ina mafita? Kuma fa mun san mafitar nan, mun san hanya, mun san gaskiya, sai dai in har ba za mu bi ta ba. Don haka don Allah don annabi mu daina shaye-shaye. Wannan sako na biyu kenan kuke ji daga sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, wato ni kenan.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya.
Amin, amin.
Daga ƙarshe kuma ina roƙon ku dan Allah dan Annabi da ku share ɗin bidiyon nan ga duk inda ya dace, sannan kuma ku yi like, ku yi comment, domin kuma samun wasu sababbin bidiyoyin to za ku iya yin following ɗina. Na gode.
Wannan shaye-shayen babu abin da zai ƙara.